Ya sai ma Allah hili ko ya gina ko ya bayar, sai gani na sai hili wanda adda hali ya zo ya gina. To annabi yake cewa sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya gina masallaci, wanda ya gina ma Allah masallaci ko da mashiga tsuntsu ne. A cikin sharhin wannan hadisi, Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da mafi yawancin malamai ya ce abin da yasa annabi ya kawo cewa ko da mashiga tsuntsu, ya mashiga tsuntsu zai isa a yi sallah? Ka san ga hankali ba zai ba. To amma mubalaga ce, wai a gwada ma komi kankantan masallaci ta mutum ce wani dan masallaci ne gani ya kashe mutum 10, ai babu dan masallaci. Shi yasa ma malamai ke cewa cikin abin da aka hana tafkira su a musulunci, duk wata sha'ira min sha'irillah, kamar ka ce dan masallacin nan komi kankanta ce, ko dan malamin nan, ko dan littafin nan, ko dan allon nan. Akwai ma waɗanda ke ƙoƙarin cewa mutum na iya yin ridda, amma dai gaskiya in ba da zai da wato wulakantawa ba, ba za a ce an yi ridda ba, amma dai tasgiri ne ga abin da ya shafi alamomin addinin Allah. Kina baka ce mutum wai dan malami, dan masallaci, dan allo, dan littafi, saboda alamomin addini ne. Hatta ce wanda muka yi karamar sallah da babbar sallah, akwai malaman kalan laihi ne, sai dai a ce idil abuha, idil fitr. Amma kawai saboda kilan lokacin karatu bai yawa ba ne aka saba cewa sallah karama, sallah ba sa kana ai sallah babu karama, duk sallah sallah ce. Ala ayyi halin, da annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda ya gina ma Allah masallaci ko da girman wurin shiga tsuntsu, to wannan yana gwada mana wato komi ƙarancin ko kankanta, ko da misali a ce mutum guda ɗaya ke iya sallah a masallacin, domin mun sha ganin sahabbai suna gina masallatai a gidajensu. Su sahabbai saboda sanin girman annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda neman albarka annabi, sau da yawa idan annabi wani sahabi ya yi sa'a yau a ce ga annabi ya taka da ƙawahu ne ya kawo mai ziyara har gida ne, ko wannan sahabin ko da rashin lahiya ya yi annabi ya zo gani ne, ko da wani uzuri ya kawo annabi gidan, to sai ka ga cewa ya nemi annabi alfarma cewa ya rasulullahi, ina roƙon don Allah a gidan nan nawa a samu wani wajen da za ka yi sallah ko da raka'a biyu, in riƙe wannan matsayin inda za ka yi ibada. Ya riƙe shi a matsayin masallaci cewa annabi ya taɓa zuwa gidan, annabi ya taɓa yin sallah raka'a biyu a gidan, abun alfahari ne, ce ai annabi da ya zo gidan ba raka'a biyu. To kuma wannan wurin za a gyara shi, a darajanta shi, a mutunta shi, a riƙe matsayin wurin ibada ga mai gidan da iyalan shi, cewa annabi ya taɓa yin sallah wurin, suna neman albarka annabi a ƙaramin abu da babban abu. To dan uwa, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya gina ma Allah masallaci ko da wurin shiga tsuntsu, Allah zai gina mai gida aljanna. To sai malamai har yau suka yi bayani na faɗin fadalar Allah, suka ce ba wai ana nufin dole sai ka gina masallaci tun farko har ƙarshe ba. Da wanda ya ba da hili a gina masallaci, da wanda sanda za a gina masallacin ya kawo tiwar shimin tiwar raye, da wanda ya kawo bulaluwa bulu-bulu, da wanda ya kawo siminti, da wanda shi mai ne ce shi bai da kuɗi amma zai ba da lokaci ne, ya ware wa Allah kwana 3 a cikin mako, kwana 4 ya je ya nashi hala, amma kwana 3 in ana aikin masallaci ya zo ya yi, iyaka kila ai abinci ya ci, bai buƙata ko sisi. Da duk wani wanda zai ba da wata gudunmuwa ko wata iri, ko ɗebo ruwa, ko kwaɓa ƙasa, ko juya siminti, ko a zuwa ya ɗauka kai can ya kai, to in aka ƙare a wurin Allah duk sun yi tarayya wajen gina ma Allah masallaci. To a ƙarshe ‘yan uwa, yana daga ma'anar gina masallaci bayan an gina shi a kula da tsafta tai, irin shara tai, raya shi da ibada. Har annabi na cewa idza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil iman. In kun ga mutum ya saba da zama masallaci da ibada a ciki, shi ne lazumin safe, wazifa, zikirin jama'a, karatun Qur'ani, sallar farilla, sallar nafila, annabi ya ce ku da mai imani ne. To amma wannan ba zai cika ba sai ya zama da cewa bayan ibada muna kula da masallaci, gina shi, faɗaɗa shi, tsaftace shi, share shi, sanya mai duk abin da yake buƙata, yayi kwalliya, ya ado fiye da gidajenmu da ɗakunan kwananmu. Don haka a ƙarshe bayan an yi sallah za mu yi bayani cewa wannan masallaci da aka gani na wucin gadi ne. Ana buƙatar a gina shi ginawa ya zama babban masallaci da zai amsa sunan shi, kuma ana buƙatar haɗin kan kowa, ana buƙatar gudunmuwar kowa, ana neman goyon bayan kowa, don annabi yana faɗa mana, Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi ga mai girma ga Dandakadi Alhaji Ahmad, Alhaji Ibrahim Ahmad Rufai da ya ba da wannan waje a yi wannan masallaci.
Allah subhanahu wata'ala ya saka mashi da alkhairi, ya ja kwanan shi, ya ƙara mashi lafiya, ya albarkaci dukiyar shi. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan masallaci ya zama ci gaban addini a wannan yanki da wannan jiha tamu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والجمعة للجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي حج الفقراء والمساكين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمع ويرى، واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وأخرج ابن ماجه في سننه عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا أيها الناس توبوا إلى الله من قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحات من قبل أن تشغلوا، واصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له وكثرة الصدقة في السر والعلانية، ترزقوا وتنصروا وتجبروا. واعلموا أن الله افترض عليكم الجمعة في مقام هذا، في يوم هذا، في شهر هذا، من عام هذا إلى يوم القيامة، فمن تركها في حياتي أو بعدي ولو إمام عادل أو جائر استخفافا بها أو جهودا بها فلا جمع الله شمله ولا بارك له في أمره. ألا ولا صلاة له، ألا ولا زكاة له، ألا ولا حج له، ألا ولا صوم له، ألا ولا بر له حتى يتوب. فمن تاب تاب الله عليه. وأخرج المنذري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: من ترك الجمعة ثلاث جمع متواليات فقد نبذ الإسلام وراء ظهره.
بامتثال المأمورات واجتناب المنهيات، فإن الدنيا متاع قليل أما قليل تفنى، والآخرة خير وأبقى. وقال تعالى: وإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر، كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر، ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهم، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وأخرج مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع أحدكم على بيع أخيه، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يهزله ولا يحقره، التقوى ها هنا. وأشار صلى الله عليه وسلم إلى صدره ثلاثة: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وإرضه، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. وقال تعالى: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تهيد. ونفع في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت سكرة الموت وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وسيلة. وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة، وأمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروي عن أنس أنه صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. وفي رواية: من صلى علي عشرا صلى الله عليه بها 100، ومن صلى علي 100 صلى الله عليه بها 1000، ومن صلى علي 1000 زاهمت كتفه كتفي على باب الجنة. وعليكم بالإكثار من الصلاة عليه شكرا، تجد ذلك عند الله هو أعظم أجرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي الساري سره في جميع الآثار والأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنور، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المهراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليس بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين وأذل ما هزل المسلمين. اللهم عليك من كان في هلاكه راحة للمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين ونجنا من كل بلاء وربا وجلاء وطاعون وزنا ووباء وذكر من جميع ذلك بلادنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. سألت إلهي أن يزل بسرعة إصابات إسرائيل أهل غبائي ودير لنا القدس الشريفة وأهلكا إبانا وديانا ركاب إمائي. لقد هاربوا عيسى ويحيى وأحمد وهب ليهود القدس كل بلاء ودمر يهود القدس مزق جموعهم ولا تبق منهم ولنار يؤجج وتنصر قومي قوم أحمد عاجلا ليبرح كل المسلمين ويلهجوا وتسكن من يوالى اليهود بشرهم وأنفسهم لو بالصواريخ دججوا. ومني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والعبد أهوج. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعريا واشف عنا من البلاء ما لا يشفي غيرك. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم.
استووا واعتدلوا، سووا الصفوف.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلي. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يؤتيك ربك فترضي. ألم يجدك يتيما فآوي. ووجدك ضالا فهدي. ووجدك عائلا فأغني. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، shugabanni masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana kamar da aka tsara an kaddamar da ko an buɗe wannan masallacin Juma'a na Jami'ar Tanzil, wanda shugaban mu Khalifa Sheikh Muhammad Rabi da Sheikh Muhammad Salisu ya jagorance mu domin buɗe wannan masallacin Juma'a a wannan rana ta ƙarshen watan Jumada Akhir, domin yau muna rana 29 ne. Kuma alhamdulillah, insha Allah ta'ala, alƙali Umar Balarabe shine zai ci gaba da jagorantar wannan masallaci a matsayin limamin masallacin Juma'a na wannan masallaci. Kuma insha Allah ta'ala muna sanar da 'yan uwa za a ci gaba da tada sallar Juma'a ne kowace rana ƙarfe 1:30 daidai na rana insha Allah ta'ala. Da haka wanda yake fata ya samu sallar Juma'a nan to ya zama dai akalla ƙarfe 1 ta yi mashi, saboda ƙarfe 1:30 aka shata za a riƙa gudanar da sallar Juma'a a wannan masallaci. Muna godiya ga mai girma ga Dakari Honorable Ibrahim Ahmad Rufa'i ga Dakari birnin tarayya Abuja, wanda shi ne ya bada wannan waje domin a gina wannan masallaci a matsayin na wucin gadi, wanda insha Allah ta'ala nan ba da jimawa ba za mu nemi ɗan uwa a zo a zauna a yi tsari, musamman kilan ko za mu yi hidima da muka saba ko gidan da za mu ce mata ne yadda za mu gina wannan masallaci, domin masallacin na da filiya da faɗi da yawa, ba iyakar shi kenan ba, amma wannan saboda ana son a fara aka yi wannan a matsayin inda za a fara, amma dai za a gina shi insha Allah da amsa sunan shi ga faɗi da tsawo da yawa, yadda insha Allah ta'ala dubban musulmi za su iya sallah nan gaba a cikin wannan masallacin Juma'a da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga Dandikari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita arzikin shi ya saka mashi da alkhairi. Akwai mai girma Honorable Kadi Hadi Sani, wanda yake wakilta garin da Kadi, in yana waje muna fata ya shigo daga cikin masallaci domin isar da saƙon mai girma garin da Kadi. Sannan kuma muna amfani da wannan dama kafin a yi addu'a mu faɗa ma ɗan uwa cewa kamar yadda na faɗa, an dai ƙaddamar an fara juma'a, amma idan lokaci ya yi muka gama tsare-tsare, za mu nemi kowa da kowa ya kawo tashi gudunmawa, sawa'an ko da mutum zai riƙa juma'a ko ba nan zai riƙa juma'a ba, domin dai mu yi tarayya a cikin alkhairi cewa mun taru mun gina masallaci saboda Allah, inda za a riƙa bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka insha Allah ta'ala za mu raya wannan masallaci da gina shi ta hanyar wato aiki tsakankanin mu kamar yadda aka saba cikin hidima. Almajirai shehu sun saba da hidima a cikin aikin Allah na raya masallatayya da rayoyi da makarantu wajen ibada. Wannan masallaci ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muna fata da abin da za mu sanya kowanne mu Allah ya rubuta mashi gina masallaci a wajen Allah subhanahu wata'ala ba mai wahala ba ne a wajen Allah. Muna kuma godiya ga dukkanin wanda suka amsa gayyatar mu suka halarta, musamman daga cikin iyaye. Akwai shugaban alkali a Sheikh Abdullahi Bello Mai Kano, akwai shugaba Sheikh Malam Kabir Ahmad, shugaban Rabi'u Zawaya a Tijaniya na jihar Zamfara, akwai Khalifatul Badi a Sheikh Alhaji Umar Mai Littafai, akwai Sheikh Malam Abdullahi Sheikh Abubakar Yaro daga Zawiyar Sheikh Balarabe, akwai Alhaji Ladan Mada, akwai shugaba alkali Muhammad Jafi na Sheikh Balarabe Gwandu, akwai shugaba Malam Nasir Abubakar As-Samrawi, akwai dan madamin Sharifai sai ya Malam Siraj Khadir, akwai Malam Muniru, akwai Malam Usman daga Zawiyar Lungu Malamai, akwai alkali Ahmad Tijjani sahibin alkali Umar da sauran alkalai can wanda suna canja yawa. Naga alkali Mansur, naga alkali suna da yawa ne. Akwai Dr. Nuru na Dr. Atiku Sheikh Balarabe, akwai Malam Muniru Usman Tambuwal. Wajen da suna caccake da mutane da wasu duk ba a san suna sha, amma dai duk Allah ya san kowa inda yake, kuma da Allah ya ga kowa. Akwai Malam Al-Mustafa Wake fa malaman Qur'ani da Zawiya, akwai a mai girma Honorable Kadi Ibrahim Kadi Hadi Sani, wanda yana cikin sabbin kadi ɗin da aka nada, kuma shi ne jagoranci gabatar da jawabi mai girma garin da Kadi na birnin tarayya Abuja, Honorable Alhaji Dr. Ibrahim Ahmad Rufa'i.
Khalifa, shugabanni masu girma, Khalifa Malam Aminu Sheikh Salisu Nuhu Malamai, wanda ya jagoranci mu wajen gabatar da sallar Juma'a wannan masallaci da aka buɗe a yanzu. Sauran uwayenmu irin su Baba Alƙali Mai Kano da Alhaji Umaru Mai Littafi da babban malami Sheikh Malam Abdullahi Yawo da sauran malamai dai waɗanda ba zan iya ambata sunansu da baki ɗaya ba. Duka ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, na zo wannan wuri ne domin in wakilci mai girma Grand Kadi Honorable Dr. Dahiru Muhammad Gusau, wanda alhaƙiƙanin gaskiya ya so ya zo da kan shi ya halarci wannan muhimmin taro mai ɗimbin tarihi na buɗe wannan masallaci, amma wani uzuri mai nauyi ya hana shi ya zo. Amma saboda ɗaukar wannan gayyata da muhimmanci, ya turo ni in zo in wakilce shi. To alhamdulillahi, mai girma Grand Kadi yana taya shi limamin da anka naɗa a wannan masallaci, alƙali Malam Umar Balarabe, murna akan samun wannan jagoranci na limancin masallacin Juma'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Kuma mai girma Grand Kadi yana matuƙar murna da alfahari da kasancewa ɗaya daga cikin alƙalan shi ne al'umma na wannan anguwa da kuma.
Jagororin da suka buɗe wannan masallaci suka zaɓe shi domin ya jagoranci ba da sallar Juma'a a wannan sabon masallaci da aka buɗe yanzu. Mai girma garin Kadi yana alfahari, yana murna da wannan cewa daga cikin alƙalan shi ne aka samu za su ci gaba da wannan jagoranci. Bayan haka, mai girma garin Kadi yana taya al'ummar wannan anguwa murna akan gabatar ko buɗe wannan masallaci da aka yi a yanzu, kuma yana taya al'ummar wannan gari da ma jihar Zamfara gabaki ɗaya murna akan ci gaba da aka samu cikin addinin Musulunci na buɗe masallacin Juma'a a halin yanzu. Kuma yana roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kyakkyawar sakamako ga waɗanda suka ba da shawara na buɗe wannan masallaci da kuma waɗanda suka ba da gudunmuwa ta kowace iri. Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya da wannan ƙasa tamu da garinmu da duk inda muke, Allah shi zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alkali Ahmad, saboda yanayin lokaci na asalin jama'a zan wa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Shugabanni masu girma, iyayenmu da manya-manyan shekaranmu, sharifai da alƙalai da masoya baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan munasaba mai girma mai tarihi. Malam ya so ya halarta, sai ga wata sallar janaza da za a yi a zawiya mai muhimmanci gare shi, ya zama ba zai samu halarta ba saboda ita. Ya ce to ya iso ya gabatar da fatan alkhairi shi ga wannan masallaci da wannan limami da wannan unguwa. Alal hakika shi limamin da aka sa wannan masallaci, to dama haka ake tsammani da addini irin su su zama masu kawo ci gaba. Tun farkon tashi har zuwa yanzu an samu asali mai kyau kuma an yi tashi mai kyau. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wal ladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Wannan masallaci ya zame ma ahali ga masallacin Quba wanda aka yi a bakin gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara juma'a a wurin, kuma Allah ya yi kira ga cewa a tsaya nan a yi, ya ce la taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da ma aka yi wani masallaci gehe, Allah ya ce kaka kai can, ka tsaya wannan da aka fara yi farkon nan, duk wanda a cikin mutanen kirki ne masu da samun tsarki, to sai ka tsaya tare da su, don Allah na tare da duk wanda suke neman tsarkaka da ibada da istighfari da sauransu. Abinda muke kira ga yan uwa shine a yi ƙoƙari cikin raya wannan masallaci. Dama abinda an raya masallaci shine tun daga ginawa, shara da kula da shi, ɓangare guda kenan. Bangare na biyu shine kula da ibada wurin da kuma riƙa hannun jama'a zuwa ga Allah da karantarwa. Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muflihin. Ya kamata ya zama wannan wuri ya zama cikakkar cibiya wadda za a yada ilimi da shari'a, musamman kan nahajin sufanci, domin a riƙa hannun jama'a wannan kewaye, ya zama sun samu santa mai girma wadda za su tsaya su nemi ilimin addini da kuma sanin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya girmama wannan wuri, ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya ƙara ci gaba ga wannan limami. Duk wanda suka yi musharaka tun daga asasa shi har zuwa buɗawa, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wanda suka zo, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Dokta, muna godiya da sa'i jaji, kuma Allah ya saka da alkhairi. An yi mulahada kayyima, musamman la'akari da sunan masallacin Jami'ar Tanbih, lalle a ga ilimin ma musamman na Alqur'ani da kuma karantar da dukkanin karantar wasu baye. Allah ya saka da alkhairi. A muna maraba da injiniya Babangida Sani, General Manager na al'amuran ruwa na jihar Zamfara, da kuma wakilan Malam Muhammad Dukku Sani Alfaida daga Dawai Sheikh Balarabe.
Bayan godiya ga Allah da salati ga shugaban halittar Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina amfani da wannan dama ina miƙa gaisuwa ta ga shehannanmu, malamanmu, khalifofi Ga manya-manyan alƙalan musamman Kadi Thani, sauran 'yan uwa na ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda ya zo nan wajen ya tabbatar yana cikin farin ciki kamar yadda nake, saboda an buɗe juma'a a wajen da ya dace kuma an samu limamin da ya dace. Wannan shi ne babban abu nema. Kowa ya san mutuwar shari'ai na Najeriya, alƙali Malam Umar Balarabe ya san shi mutum ne haziki, mutum ne masanin Alƙur'ani, masanin ɓangarora na ilimai kowane gefe, sannan mutum ne na Allah, masoyin manzon Allah da iyalan gidansa, mai ba wa duk mai haƙƙi haƙƙinsa tun daga shehannan halifofin, yana da mu'amala mai kyau da kowa. Muna roƙon Allah ya saka alƙali Malam Umar Balarabe da alkhairi, Allah ya rubuta hannayensa, Allah ya karfafe shi, ya tsaye da dugadugansa. Duk wanda suka ba da gudunmawa a cikin tabbatar wannan masallaci mai albarka, wannan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya nuna muna masallacin ya faɗaɗa, ya bunƙasa fiye da tunaninmu, kuma mun tabbatar da Allah zai haka ba daɗewa ba, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yanayin lokaci kuma Dr. Nur ya yi duk bayanin da ya kamata a yi, ya wadatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا رب بذاتك صفاتك وكلنا في سائر الحالات. يا رب بذاتك صفاتك وكلنا في سائر الحالات. يا رب بذاتك صفاتك وكلنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان وتهدنا لعمل الإحسان وانظر إلينا وانصرنا الدين وأدي حقوقنا وأدي إلينا وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة. وجاز عنا كل من أحسن إلي من رب الجلال حسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من به بالكوثر إليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمنا بأهل فاتحة مع صلاة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jama'a muna godiya ƙwarai da kowa da kowa da kowa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya gina mana kuma wannan masallaci, Allah ba mu ikon raya.
Rahmanir Rahim. A lalle muna cikin farin ciki da Allah ya nuna mana cewa wannan rana a Juma'a ta ƙarshe a cikin watan Jumada wato Thaniya a cikin shekara ta 1445 Hijiriya an buɗe wannan masallaci mai suna Jami'u Tanzil a wannan unguwa ta Daza, kuma a ƙarƙashin jagorancin mai girma Honorable a garin Dikadi na FCT Abuja, Dr. Ibrahim Rufa'i Imam. Alhamdulillahi, wanda ya jagoranci ba da sallah shine ɗaya daga cikin shugabanninmu, khalifofin ɗariƙar Tijaniya na wannan gari da kuma wannan jiha ta mu ta Zamfara, shine Khalifa Sheikh Malam Aminu Lungun Malamai. Kuma idan zan iya tunawa, a cikin huɗubar ya yi magana ne a huɗubar shi ta farko ga abin da ya shafi muhimmancin sallar ita Juma'a, musamman huɗubar Annabi da ya yi a cikin hajjin bankwana akan muhimmancin ita sallar Juma'a da kuma fardancinta da kuma halartar ta wanda yake ba ɓoye yake a cikin mutane ba. Sannan kuma ya yi huɗuba ta biyu wacce take kira mu zuwa ga jin tsoron Allah da kuma samun haɗin kai a cikin al'ummar musulmi. Wannan shine takaitaccen abin da ya kira mu a cikin wannan huɗuba.
To ganin cewa kai ne babban limamin da zai jagoranci wannan sallah ta Juma'a a wannan masallaci, wani irin tabbaci zaka ba al'ummar wannan yanki na ganin an tsaye da sallah cikin lokacin da aka ayyana za a gabatar da ita?
To alhamdulillah, dama kusan tunda muna nan a zaune, kuma ita Juma'a dama ana yin ta a masallaci wanda yake alƙarya ne, akwai al'umma. Wannan masallaci akwai masallaci guda ɗaya a cikin garin, amma muna ganin wannan masallacin ba zai ishi mutanen garin ba. Hasali ma cewa masallacin a cikin ƙauyen yake.
Amma mutane masu wucewa a manyan hanyoyi ba su masallaci akan hanya. To kuma aka zo aka buɗe wannan masallacin wanda muke tabbaci insha Allahu zai ba da gudunmuwa masallacin a wajen ƙoƙarin cewa duka wanda yake kan hanya da suke saman titina da ma wanda suke cikin ƙauyen za su zo su ba da sallah wannan waje. Sannan a namu ɓangare, dama ni a nan nake zaune, to kuma masallaci ai in ba a tsaye da sallah a cikin shi to ba zai zama masallaci ba. Saboda muna ba da tabbaci insha Allahu wajen rayuwar wannan masallaci, kamar yadda aka ja aya ɗazu cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir zuwa ƙarshen aya. To insha Allah za a raya wannan masallaci wajen yin salawatul khams guda biyar da ake yi da kuma gabatar da sallar juma'a. Banda wannan ma hadda abin da ya shafi karantarwa, faɗakarwa da kuma ƙoƙarin sulhunta al'ummar musulmai da kuma kawo haɗin kai a cikin al'ummar musulmai. Wannan masallaci insha Allah za a yi alfahari da shi a wajen wannan abubuwa da na ambata.
Daga ƙarshe, ko akwai wani kira da za ka yi ga gwamnati ganin cewa ta shigo a cikin wannan masallaci naku?
To alhamdulillah, kira gwamnati dama dole ne sai an haɗa da gwamnati. Duk abin da za a yi sai an haɗa da gwamnati. Shi mai girma Honorable Gadan Dekadi mutum ne wanda yake ya amsa sunan shi. Dama sunan Ibrahimu shine uba ga al'umma. To ya nuna cewa shi uba ne da ya zo ya sadaukantar, ya zo ya yanki wannan kamfani nashi babba wanda yake wajen neman kuɗi ne, kowa yana alfahari da samu wajen neman kuɗi, amma ya yanka ya ba da shi a matsayin waje na sallar juma'a. To alhamdulillahi ya sauke nauyi babba a cikin nashi haƙi. To abin da ya zama wajibi musamman ga ita gwamnati da masu hannu da shuni, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi, domin in babu masallatai to za a abin da ba masallatai ba. Dole a yi masallatai inda za a wayar da mutane, a haɗakar da su kansu, wanda zai kawo gyara. Amma in ba wannan ba to shirme za a yi. To tunda har zai kawo gyara a cikin al'umma, ashe wajibin gwamnati ne zan ta zo ta sanya hannu. To muna kira ga babban murya musamman ga ita wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Dr. Wato Dr. mu wanda aka tabbatar a yau a shari'a shine Dr. Dauda Lawal Dare Gamji, nake so in kawo Gamjin Gusau. To mun san dama yana ayyuka na addini ire-iren wannan. To muna kira gare shi akan da Allah a sanya hannu ga wannan masallaci, musamman ma tun daga babban makaranta an yi a kusa. Dama inda makaranta take ana samun masallaci. To tun daga makaranta ga masallaci, to abun zai tafi daidai. To muna kira akan dan Allah a sanya hannu wajen assasa foundation na shi wannan masallaci na Juma'a. Ya zan kun ba ma gwamnati kaɗai ba, da sauran masu kuɗi ga baki ɗaya su sanya hannu wajen tawa taya shi mai girma gidan da kadi gina wannan masallaci. Saboda haka kiran muke nan ga gwamnati, ga masu kuɗi, ga sarakuna da ma mu almajirai, mai taro mai kwabo, duk mu zo mu haɗa. Insha Allahu very soon muke sa ran za a kafa kwamiti wanda zai magana ko zai fara shirye-shirye akan gina asasa gidauniya ta gina wannan masallaci bi iznillahi ta'ala. Na'am.